Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran namu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP ta kammala babban taronta na zaɓen shugabanni, inda ta zaɓi Kabiru Tanimu Turaki a matsayin sabon shugaban jam'iyyar. Rahotanni sun nuna cewa an sha takaddama da rikice-rikice kafin a kai ga wannan zaɓen, amma daga ƙarshe delegate sun zaɓi Turaki domin jagorancin jam'iyyar a sabon zagaye. 'Yan jam'iyyar da dama sun bayyana cewa wannan sabon jagorancin na iya kawo sabuwar dabara a fafutukar siyasar gabanin babban zaɓen ƙasar mai zuwa. Wannan labarin kuma, ISWAP ta kashe babban kwamandan sojan Najeriya a yayin da ake ci gaba da fama da matsalolin tsaro a yankin arewa maso gabas. Mayaƙan ISWAP sun sake kai mummunan hari. A wannan karan sun kashe wani janar kuma babban kwamandan rundunar sojin Najeriya bayan sun yi wa tawagar kwanton ɓauna a kan hanyar Damboa zuwa Biu da ke jihar Borno. Wannan hari ya girgiza rundunar sojin ƙasar, inda majiyoyin ke cewa yanzu sun ƙaddamar da fafutuka don bin sawun waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin. Harin ya sake bayyana irin ƙalubalen tsaron da ake fama da shi a yankin da ke fama da tashe-tashen hankula. Daga can jihar Kebbi kuma, wani sabon hari ya sake tayar da hankalin jama'a, inda 'yan bindiga suka kai hari makarantar sakandare ta 'yan mata da ke garin Maga, inda suka sace fiye da ɗalibai mata 25. A harin an hallaka mai gadi da mataimakin shugaban makarantar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama Amnesty International ta yi kakkausar suka, tana mai cewa rashin tsaro da gazawar kare makarantu ya zama abin damuwa matuƙa. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnati ta ɗauki matakan gaggawa don kare rayukan ɗalibai, musamman a yankunan da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Duka-duka kuma a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Zainab Shitu Umar. Mu huta lafiya.